Fida. Fida.
Sannu yaya.
Tukur. Na?
Kira Mufida.
To, za a kira mutum. Za a kira mutum.
Sun kira Mufida su
Lallai kin shiga wani hali, kin shiga tsaka mai wuya. Dukkan tsanani yana tare da yayewa. Ki yi shiru, Allah zai bayyana gaskiya. Ke dai kar ki gajiya addu'a da kika saba yi. Ki daɗa, Allah zai warware mana komai domin shi ne mai komai. Kun ji ko?
Umma, Mufida ba za ta aikata wannan lamari da ke magana a kai.
Kai Usman, baka san halin da kake ciki ba. Wato ma ƙaryata mu za ka yi kenan.
Umma, ya za a yi ƙaryata ki? Sanin Mufida ne da na riƙa ne. Mufida ko bayan ba raina ba za ta ci amana ta ba.
Yaya, bakin da ya gaya mana maganar nan ba zai ƙarya ba. Wato asali ma dai aminin ka ne ya faɗa min wannan magana.
Ko kana nufin Yakubu?
Bincike na na tabbatar da haka ne.
Kai Usman, ranar da aka kawo ta a jiha ga halin da take ciki. Kai fa baka san halin da kake ciki ba. Watan ka nawa a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Usman ma na taɓa ganin taurin kai irin naka. In ba haka ba ne ma ya aka yi haka ta faru? Washe garin fa da aka kawo ta gidan nan. A duba fa al'amarin da kyau fa da kyau. Ba wai ƙarya za mu yi maka ba. Abokinka ne aka ce shi ya gaya wa Tukur wannan zance.
Shi mutum yakan iya canzawa daga yanayin da ka san shi a kowane lokaci, ba abin mamaki ba ne.
Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
Gaskiya sannu fa, an auna arziki.
Alhamdulillah.
Kai, gaskiya ka wahala. Allah ya baka lafiya.
Amin. Yakubu, da Allah menene gaskiyar lamari game da Mufida? Menene ke faruwa?
Mufida kuma?
Kwarai kuwa, tun jiya nake ta babarza da Sajiya akan cewa suna zargin Mufida. Wanda ta ƙure na tambaye su ta yaya za su tabbatar min da haka, suka ce in tambayi Yakubu, shi ya san wani.
To ai wannan, to ai ba wani ba, ka san lokacin da baka da lafiyar nan, to sai wannan takan ɗan rinka ɗan fita haka, tana yawan zuwa anguwa, tana ɗan yawan yawace yawace haka. To shi ne, amma ni ba abin da na gaya musu, ban ce musu wai ina zargin ta ba.
Yanzu Abin da ya faru shi ne sun ci mutuncinta, sun kore ta gidan. Don haka sai ka tashi ko mu nufi gidansu ko duk inda kake tunanin Mufida tana nan mu je mu neme ta.
Haba Usman, ya kake wannan magana haka? Yaushe jikinka yi kwari har da kake tunanin ka fita ka je ka nemo gidan su abin nan?
Ya kuma bari in gaya maka wani abu, ba ni da wani jin daɗi ko ƙarfin jiki da ya wuce ga Mufida. Wannan shi kaɗai zai iya energizing ɗina ko kuma jikin na da kake son ya ƙarfi ya ƙarfi.
Ni gaskiya ka bani dai ko da minti 30 haka zuwa awa 1.
Allah ya kai mu, na baka.
Je ka dawo ta.
Alƙawari na ɗauka ni da ke ba ma saba ba. Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
Ai da na san kai ne da ban fito ba. Me ya kawo ka? Wai na tambayar ka me ya kawo ka? Amma ka rena min hankali. Mufida ka zo neman ta a nan gidan? Dalilin san da Mufida take maka ta bijire mu. Ta ƙi da ta bi abin da nake so. Ta aure ka. Mahaifiyarka ta wulaƙanta ta, ta kore ta. Saboda fushin haka ta zo nan gidan, ni ma na kore ta. Me ka zo nema? Ka ɓace min da gani.
Hajiya, wallahi duk abin da ta faɗa ni ban san ko ɗaya daga cikin abin da ya
Ina ruwana, ko ka sani ko kar ka sani, ba abin da ya dame ni. Wannan ai rainin hankali ne. Ka ga ɓace min da gani kan ɓata maka rai wallahi. Ɓace min da gani.
Babu zargi zama na aure, na aminta da ke matata, ba zargin ki nake ba. Babu zargi zama na aure, na aminta da ke matata, ba zargin ki nake ba. Matata na yarda da ke, ba zargin ki nake ba. Alƙawari na ɗauka.
Haba Usman, wannan masifa da bai kama.
Ba ma saba ba.
Duba irin jinyar da kai ba. Allah ya sa yanzu ka samu lafiya. Amma gaba ɗaya ka ɗaga hankalinka akan macen da ita bata damu da kai ba. Watan ka uku kenan ba da samun lafiya. Amma ita Mufida bata zo ta neme ka ba. Wai ina zuwa ɗaya. Ita ba Mufida nan ma da kake ta wani rawan jiki a kanta. Zargin ta ake ba da cewa ta ci amanar ka.
Dakata Yakubu. Yakubu, ba ni son ji wannan magana. Mufida tsaftatacciya ce. Mufida tsarkakkiya ce. Mufida ba ni ci amanata. Asali cikin da kuke zargin cewar ba na Mufida ba ne. Akwai likitan da yake duba tun kafin na auri Mufida wanda ya tabbatar mu da cewar Mufida tana ɗauke da ciki.
Hai, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya Allah ya kawo arziki. Wato tun bayan kwanciyarka a rashin lafiya da wata ɗaya, da da ta zo nan, na auna ta. Wato abin da ya sa na kira ki nan, saboda ina son mu ɗan tattauna maganar serious ne, saboda ofis muna ɗan meeting. Wato sakamakon ɗan rashin lafiyar da kika yi, bincike ya min kin sami juna biyu. Wallahi, to sai kuma Allah kin san baya yanda baya yi. Yau sama da wata ɗaya kenan kwanciyar mai gidanki bai da lafiya. To amma da yake kin san Allah ba yanda baya yi, sai Allah ya wadata ki da arzikin juna biyu. To abin da ya sa nake ni kuma sa'an nan shawarar da zan ɗan baki, wannan abin da kika sani ya zamto miki sirri. Ba ma'ana ta ya zamto kada ki faɗa ma irin mutane haka da irin kin san mutane. Shawarar da ni zan iya baki kenan.
Na gode. Na gode. Allah ya saka.
To, na zo wanda aka yi na auna ta, ta samu juna biyu.
To yanzu likita, abin da nake so da kai shine wannan shine result ɗin da ka auna ta a wannan lokacin?
A'a, yanzu haka result ɗin nata wanda na riga na auna ta.
Eh.
Na yi kwafi na ajiye maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah baya zalunci. An zalunci Mufida.
Ita dai matsalar ta kuskuren ta ɗaya da ba ta ɓoye wannan magana.
Ina jin ta ɓoye ne ba ta faɗa ma kowa ba. Shi yasa abin ya zo da zargi.
Gaskiya ne likita, kuma abin da nake so kaga amfanin mutum a samu soft copy ya zama da cewar duk abin da kuka yi mutum an samu wanda za a ajiye domin a gane gaskiyar lamarin.
Ƙwarai kuwa.
Saboda irin waɗannan matsaloli ya kamata. Na gode.
Na gode. Allah ya taimaka.
Shi ne nake tunanin cewa in je ofis in zauna, in koma ofis na yi aiki cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Gaskiya kam an cuci Mufida. To amma yanzu matsalar shi ne ina ma za a ganta. To amma ina ga yadda za a yi shi ne ka bani nan da awa ɗaya. Zan koma ofis. Zan sani da za a yi. Kar ka damu.
Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
Na'am Mufida.
Ka ga yadda Allah ya da mu.
Kin san dama haka Allah yake ikonsa, duk yadda ya ga dama dole zai yi, kuma babu mahalin da ya isa ce mishi me yasa. A Mufida, akwai dama wata 'yar magana da nake so zan yi miki.
Magana?
Tabbas.
To Allah ya sa alheri ce.
Ki dubi yadda kike da ƙuruciyarki, kyakkyawar mace sama da kowa kyan wanda ya rasa. Ɗanya sharaf. Amma ki duba irin jarrabawa da Allah ya miki. Daga yin auren ki irin jarrabawa da Allah ya miki. Ah, Mufida, na daɗe na da wani abu a zuciya na a tattare da ke. Yanayin halayyanki ya mun da kuma zubinki. Kina burge ni. To shine nake so kin ga shi wannan abin ba lalle ba ne ya tashi. Shine nake so idan da son samu ne ki amince ni yi aure da ke.
Yakubu, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka san abin da kake furtawa? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin wannan maganar zai fito daga gare ka ba. Kai da ya kamata ka ba da ƙarfin gwiwa ka ga Usman ya samu lafiya, amma kai kake zuwa ke faɗa min wannan abin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi ka bani kunya, ka bani mamaki Yakubu.
Mufida, me abin daga hankali a ciki? Me abin daga murya? Dan dai kawai na buƙaci aurenki? To ba wani abu ne a gurin ai. Ko da maganar aure na da ke zai iya zama matsala, to ba sai mun yi auren ba. In kika amince da ni ma, fine. Ba sai mun yi aure ba.
Yakubu, dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita, bana son jin wata magana. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita. Ka tashi ka yi waje. Ka tashi ka fita na ce maka Yakubu, dan Allah ka tashi ka fita. Ka tashi.
Amma fa kar ki manta a halin da kuke ciki. So na san yanzu wataƙila ɓacin rai ne. Amma ki yi tunani lokacin da hankalin ki dawo jikinki. A yanzu zan fita, zan tafi. Amma na so ki shawara. Na san za ki da ni.
Watan ka uku kenan ba da samun lafiya. Amma ita Mufida bata zo ta neme ka ba. Wai ina zuwa ɗaya, ita ba Mufida nan ma da kake ta wani rawan jiki a kanta. Zargin ta ake ba da cewa ta ci amana.
Da aka taya ku. Ya ku ba ni son ji wannan magana. Mufida tsaftatacciya ce. Mufida tsarkakkiya ce. Mufida ba ta ci amana ta ba. Asali cikin da kuke zargin cewar ba na Mufida ba ne. Akwai likitan da yake duba ni tun kafin na auri Mufida wanda ya tabbatar mu da cewar Mufida tana ɗauke da ciki.
Idan na bari Mufida ta dawo suka ido huɗu da mijinta ta samu lafiya, to lalle asiri na ya tono.
Irin ɗabi'u ne na matan annabawa da sahabbai. Nabi da wani albishir na zo miki da shi. Gaba ɗaya yanzu zargin da ake yi a kanki, an wanke ki tas, babu wani zargi a kanki. Sannan daɗin mishi kuma, mijinki Usman, Allah ya ba shi lafiya, ya warke tas.
Da gaske kuma mafarki nake yi?
Usman ya warke sosai, kusan ya fi dama lafiya.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Yakubu.
Ya.
Ciki. Yakubu. Mara ta.
Ina zuwa.
Wayyo Allah na!
Ina zuwa, ina zuwa.
Wayyo. Wayyo Allah na. Yakubu! Wayyo Allah!
Allah ya sa ta sauka lafiya ta kuma samu ɗa namiji, yaron yana ciki, daktoci suna kansa.
Mufida. Yanzu tun da Allah ya sa kin sauka lafiya, ina ga kamata ya in tafi a gurguje in gaya ma Usman Allah ya sauke ki lafiya. In gaya mishi kuma abin da kika haifa.
Gaskiya ne.
Bari in yi sauri in je sai mu tafi tare da shi.
Sai ka dawo. Ina zuwa, ɗan jira.
Assalamu alaikum. Mufida.
Usman.
Allah na gode. Allah na gode maka.
Usman. Allah na gode maka. Usman. Ashe za ka warke?
Mufida, Allah shi ya ɗora mu kuma shi ya yi. Mufida, kin shiga tsaka mai wuya a lokacin da bana cikin hayyaci. Amma don Allah ki haƙuri.
Usman, ba na so ka dinga tuna abin da ya riga ya wuce. Ka ɗauki wannan ƙaddara ce Allah ya ɗaura mana, kuma yanzu matsalar nan ta riga ta warware. Saboda haka wallahi ba komai, ni ya wuce a gurina har abada. Ka daina tunawa, ka ji?
Allah na gode maka. Ka bani lafiya kuma ka nuna mutum da ke haske wanda baki taɓa zaton zan dawo ba. Yau gashi Allah ya dawo da ni gare ki. Allah na gode maka da ka ƙaddara min na aure mace mai hankali irin Mufida. Kuma ina yi wa dukkan wani musulmi addu'a Allah ya bashi mata ta gari mai irin halin ki, Mufida.
Usman kenan, ka daina zuga ni haka.
Mufida, kin yabo ba zai iya ƙarewa ba. Kin cancanci a faɗa miki komai saboda samun mace irin ki, Mufida, sai an shiga an fita. Allah ya saka miki da alheri. Ki haƙuri. Mufida, ina direban mu?
Yana wurin likitoci, ba su gama duba shi ba, za su kawo shi.
Me muka samu, Mufida?
Namiji.
Allah na
Gode maka. Alhamdulillah.
Dan Allah da abubuwan da suka faru baya, dan Allah ki yafe mana. Kuskure aka samu. Wallahi ma kunyar ki nake ji. Da abubuwan da ya gasu nan. Yafe mana, ki mana afuwa, kuma kar ki saka abun a cikin zuciyarki, ki dinga kallon mu da shi.
Ba komai, Umma. Ai abin da Allah ya riga ya tsara ya ce sai ya faru, to babu wanda ya isa ya hana. Kar ki samu damuwa. Allah ne ya gwada imani na dan ya ƙarfin imani na. To babu komai, ni na riga na yafe muku baki ɗayan ku.
To mun gode. Allah ya miki albarka. Allah ya raya zuri'a.
Ni kan ba zan ma iya haɗa ido da ita ba. Gaskiya kunyar da nake ji.
Wasu na ƙarfin har da kai?
Ya Allah ki yafe mana.
Ba komai.
Kin ji? Wallahi sharrin shi
Kuskure aka samu.
Ai kai ne shi ɗan.
Tafi gida.
Yaya wannan fa kama da kai yake?
Ai wannan kai ne san babu maraba.
To ina ya fi shi kyau?
Amma wannan mummunan?
A walla ba mummuna ba ne. Ka dube shi, ka dube ka, kamar ku ɗaya, ba abin da ya raba ku.
Allah ya masu.
Duk ya kamata mu san ka je ka kai ka ajiye.
Ya ba mu kullum mota.
Na'am.
Sai ke shigo.
To shikenan.
Na gode.
A gaida gida.
Na Na gode.
A gaida gida.
Gida ya aji.
Yauwa.
Ya aka yi safiyan.
Babu zargi tsakanina da ke matata.
Idan kana zargi na, na aikata maka barna.
Babu zargi tsakanina da matata ta ɗakina. Na amince da ni da ke mai zauna ba warewa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Aure sai sabo na saba da ke ba ƙarya ba. Ƙaunar da muke wa juna ban yasar ba. Tsanani na duba ni da ke ban ga walle ba. Tafiya ta yi nisa ya za a ce da ni kin sauya.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa. Rayuwarka na duba wajibi hangen girma. Waninka na duba wajibi baya san dama. Ko an zarge na a rayuwa me nake nema? Ni kai ne mijina, kai kaɗai lafiya zan nemo. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Ki sha minki a raina ban ga tamkar ki ba. Dukkanin mata yi kwalliyar su ba ta yi min ba. Na aminta da ke a cikin rai ba zargi ba. Rayuwa bisa turbar aure ta homi zaunawa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Ka komai komai ka sa gaba da fama. Safiya da maraice lafiyar ka nake nema. Zaka tashi ka miƙe ni kwana san tudun dafawa. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Dage da du'a'i rabbana gumma zai yo duba. Baya hanawa rabbana gun mu mantuba. Sada mi ilahu da ma'aikin ka mai kyan duba. Hamidu Mahamudu mabi na sabai taɓewa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Babu zargi tsakanina da ke matata.
Idan kana zargi na na aikata maka barna. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Babu zargi tsakanina da matata ta ɗakina. Na amince da ni da ke mu zauna ba warewa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Na amince da ni da ke mu zauna ba warewa.
Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Hajiya, ki ɗauki wannan abin da ya faru a ƙaddara. Allah Ubangiji ne ya hukunta duk wannan abin da ya faru. Mufida da Usman Allah ya ƙaddara aurensu. Gashi har da zuri'a a ciki. Ki yi haƙuri. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya raya musu zuri'a. Allah Ubangiji kuma ya ba su zuri'a.
Haƙuri za a hajiya, kin san rayuwa da take kasancewa. Allah ma muna masa laifi ya mana gafara. Sai ai mana gafara ai wannan abu da ya faru ya riga ya wuce.
Dama
Allah a yafe mana, a yi haƙuri.
Ni dama duk wanda ya zurfafa gaba shi ne wanda bai san abin da yake yi. Ni na yafe. Ubangiji kuma Allah ya sa. Allah ya raya muku abin da kuka samu.
Mara ce take ɗan damun shi ma kwana biyu.
Allah Ubangiji ya yafe miki. Ya wuce shi.
Allah ya ƙara zumunci.
Ba komai wallahi, sai ka da mu ne da godiya. Mu ne da godiya. Mun gode, Allah saka da
Ya ki zo mi soyayya, ni san ki nake, ni na zaɓo yar zamani tauraruwar 'yan mata.
So makaranta kuma mizani aure ne riba. Ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata. Ya ka taho zuwa mai soyayya ne san ka nake ni na zaɓo ɗan zamani jara gamar yan mata.
Burina ni auren soyayya.
Ribar yan mata. Yan makiya a gare mu su sha kunya. Ribar yan mata.
Nana ce sai ke mai tarbiyya.
Ribar yan mata. Kai ɗaya ke saita ni na hau hanya. Ribar yan mata.
Kin hau hanya mai kyau, nana ce sai ke yar gata.
So makaranta kuma mizani aure ne riba. Ai nasarar so kuma aure ne
Mai suna Soso.
Ribar 'yan mata. Gare ka na zo, ka taho kai mini iso. Ribar 'yan mata.
Ni miki tarbata da kalaman so.
Ribar 'yan mata. Gani gaban kai na ta rawa juyi, gauna ce manufa. So